Da yake gabatar da ƙudurin, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Madobi, Suleiman Mukutar Isaac, ya ce mutane 10 ne suka rasu sakamakon kifewar kwale-kwalen, yayin da har yanzu ake ci gaba da neman gawar wasu.
Alhini nake gabatar da wannan buƙata ga wannan gida domin ya yi kira ga ita wannan gwamnati tamu mai albarka domin ta duba waɗannan al'umma da wannan ibtila'i ya samu, kasancewar kogi ne tsakaninmu da ƙaramar hukumar Kura, wanda kullum sukan tsallaka zuwa Ƙarfi ko Kura domin su gabatar da harkar kasuwancin. Sun dawo suna ƙoƙarin tsallakawa domin su dawo gidan iyalinsu. Allah ya saukar musu da wannan ibtila'i, wannan kwale-kwale kife da su a cikin wannan kogi. Akwai mace da goyo, akwai yara ƙanana 'yan mata waɗanda su je sun sai da kayayyakin su sun dawo, akwai magidanta, duka ya ritsa da su a cikin wannan ibtila'i. Kuma a take kashe gari aka yi jana'izar kimanin mutum biyar, sauran kuma ba a sami gawar su ba ma, wanda ina tunanin har yanzu akwai ragowar waɗanda ana neman su a cikin wannan ruwa, Allah bai kaddara an kai ga gawawwakin su ba. Wannan yasa na ga ya kamata mai wannan gida ya wuce mana gaba domin mu yi kira ga gwamnati da ta taimaka waɗannan waɗanda ibtila'i ya same su, ya zama an tallafa musu, an tallafa wa rayuwarsu, waɗanda suka rasa rayuka suka bar iyali a taimaki iyalin nasu.
Madobi ya ƙara da cewar akwai buƙatar gwamnatin Kano ta samar da jiragen ruwa da za a yi amfani da su a yankin da ma sauran gurare da ake yawan samun kifewar kwale-kwale.
Gwamnati ta duba wata hanya da ya kamata wadda za ta fi sauƙi wajen samun tsallaka wannan kogi, ba kamar yadda ake amfani da kwale-kwale tun irin na gargajiya tsoho har yanzu a wannan yanki ba. Muna godiya ga mai girma gwamna, wannan kogi shine ya biyo har Kubaraci. A halin yanzu ana yin aikin gada daga karamar hukumar Madobi za ta tsallaka zuwa karamar hukumar Kura. Muna godiya ƙwarai da gaske. Yanzu muna kira da cewar a samar musu da akalla jiragai na zamani waɗanda za su samu sauƙin faruwar irin wannan musibu na kifewar wannan kwale-kwale akai-akai da kuma rasa rayuka da ake yi. Wannan majalisa da ta yi kira ga gwamnati a shiga al'amari na gaggawa a taimaka waɗannan al'umma, da fatan Allah ya ba da iko da cewa gwamnati ta shiga ta wannan aiki na alkhairi.
Da yake goyon bayan ƙudurin, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗanbatta, Murtala Musa Kore, cewa yayi da yawa cikin waɗanda suka rasu sun bar ƙananan yara, kamar yadda ta faru a ƙaramar hukumar da yake wakilta, kuma har yanzu babu wani tallafi daga gwamnatin jiha ko majalisar.
Na gaggawa ga irin wannan iyalan, domin gaskiyar magana waɗansu 'yan kasuwa ne, waɗansu manoma ne, waɗansu masu ƙaramin ƙarfi ne. Sun tafi harkokin nan lafiya lafiya suka bar gida sun fita, zarafin su na dawowa za a kawo abin da za a ce gida, Allah dore ibtila'in wannan aka rasa su. To gidan ya zama babu abin da za a iya riƙe su, babu abin da za a iya ci da su. Akwai ƙananan yara a ciki, akwai abin marayu ƙanana a ciki, mata da maza da an bar su ba za su iya ci da kansu ba. Wannan bawan Allah ko mai gida da yake tafiya neman abincin da shi Allah ya ɗaura ibtila'in nan, kuma shine da haƙƙin nemo abinci ya kawo musu. To yana ganin yana da kyau irin wannan ina kawo, ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari ta ba da gudunmawa cikin gaggawa a taimaki al'ummar da wannan musibar ta afka musu. Zan ba da misali ga ƙaramar hukumar Ɗanbatta, nan da kwana 34 da suka wuce aka sami ibtila'in irin wannan, mutum 15 suka mutu. Muka kuka a zauren majalisa na, amma har yanzu babu wata gudunmawa da aka samu daga majalisa ko daga gwamnatin jiha. Muna roƙon gidan nan ya duba irin wannan abubuwan cikin gaggawa ga cewar an ba da gudunmawar da ya kamata a bayar.
Sai dai shugaban masu rinjaye a zauren majalisar, Lawan Usaini Cediyar 'yan gurasa, ya yi suka kan batun ɗan majalisar na Ɗanbatta, inda ya ce akwai matakai kafin samun tallafin gaggawar.
Ko sanda ya kawo motion din nasa, abun ya fi kwana 4 ko 5 da kafuwa. Ya zai tsammanin yau an kawo kuma yanzu gwamnati zai ta kai agaji? No, yanzu kusan kowa zai iya tashi ya ce yana da irin wannan larurori kuma yana kawo. Amma ana compiling ne State Emergency Relief Agency sanda suka samu enough funds, sun sassayi kayayyaki na agaji, suke ware wani lokaci kuma su je gari kaza su kai katako, su kai shinkafa, su kai kaza. Amma ba zancen ya kawo kukansa nan da kwana 30 har yanzu gwamnati ba ta wani abu. Ni ban goyi da bayan wannan kalma ba, ba gaskiya ba ce.
A ƙarshe shugaban majalisar dokokin ta jihar Kano, Jibril Ismail Falgore, ya ce akwai buƙatar gwamnatin jihar Kano ta gaggauta tallafa mutanen da ibtila'i ya faɗa musu ko kifewar kwale-kwale a faɗin jihar baki ɗaya don rage musu raɗaɗi na rashin 'yan uwa ko dukiyar da suka rasa.
Muna kira ga gwamnatin jiha duka inda wannan abubuwa suka faru da gaggauta taimaka musu kamar ta saba dama aikin ta na alkhairi ta saba tana yi to a wannan kuma alhamdulillah shi ciyawan kwamiti na state emergency yana house din ya zo yana ji wannan mutum wada shi ma kuma kwamitin na iya nashi bakin ƙoƙarin domin ganin cewar an taimaka mana abubuwa suka shafa.
Majalisar ta kuma ɗage ci gaba da zamanta zuwa gobe Talata. Abba Isa Muhammad, Freedom Radio.